في بحر لجي يغشاه موج من فوقه موج من فوقه سحاب ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يراها ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه والله عليم بما يفعلون. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. ألم تر أن الله يزجي سحابا ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء. يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار. يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. والله خلق كل دابة من ماء فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع. يخلق الله ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. لقد أنزلنا آيات مبينات والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين. وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون. وإن يكن لهم الحق يأتوا إليه مذعنين. أفي قلوبهم مرض أم ارتابوا أم يخافون أن يحيف الله عليهم ورسوله بل أولئك هم الظالمون.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah wanda da rahamarsa da falalansa ya ba mu dama Muka halarci wannan majalisi namu, muna roƙon Allah ya ɗora mu akan abin da yake shine daidai. Yau muna 16 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da shi ma 16 ga watan March 2025 miladiya. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana kyakkyawan jagora. Idan ban manta, muna je cikin Suratul Mulk. Wannan sura wanda yake tana karantar da mu tsantsan tauhidi, nuna kaɗaituwar Allah da ƙuduransa, da nuna ma'ana an karar da mu duk wani halitta da ha gani a cikin sama da ƙasa ba wanda ya samar da shi face Allah mai girma da ɗaukaka. To mun kwana aya ta 15, za mu tashi aya ta 16. Aya ta 16, kafin Alaramma ya karanto mana, yanzu za mu matashiya aya ta 15, mu koma baya kaɗan. Allah ta'ala yana cewa huwa allazi ja'ala lakum al-ardha zalulan. Allah shine wanda ya sanya muku ƙasa ma'ana abin horewa. Allah shi ya hore mana ƙasa, muzallalatan musakharatan munqadatin lima turiduna. Kamar yadda da yawa cikin malaman tafsiri suka fassara ita, ga ta nan ƙasan Allah ya hore mana ita, tana mai miƙa wuya ga duk abin da muke nufi da ita. Duk abin da kake buƙata da ƙasa to za ka yi. Kamar yadda bayani ya gabata, ka ɗiba kai block, sannan da farko dai za ka sare ta, bayan ka sara ka kwaɓa, bayan ka kwaɓa za ka ɗiba ka yi block da ita, bayan ka yi block da ita sannan kuma ka zo ka ɗebi ɗanyenta kana jera tubalin, kana sanya ƙasa a tsakani. Sannan in ka ga dama ka tara ta, in ka ga dama inda ya maka kwari, inda ya maka tudu ka baje ta, in ka ga dama kai tafiya a cikinta, duk yanda ka so dai, ko kuma ka gina rami wanda zai zurfi a cikin ƙasan. To Allah ya hore mana ita, ba za ta ce mana komai ba. Min mashiyin alaiha, in mutum ya ga dama ya kama tafiya ya ta tafiya a doron ƙasa, in ba da haka ba da ƙasan sai ta nuna ba ta yadda ba. Kana tafiya kana zamewa, kana tafiya kana zamewa, dole tafiyan ta gagara. Ko kuma ka gina ƙasan ka shuka, ka zuba ƙwayoyi daban-daban kamar ka take ka rufe, ko kuma ka samu wani abin da ka yafa ne kuma ka zo ka dasa kamar itatuwa da wani. Wannan horewa ne wanda Allah ya mana game da ƙasa. In ba don horewa Allah ba, to da ƙasan ba za ta taku ba, ba za ta saru ba, ba yadda muka iya da ita, mutum na kallo ba zai iya tafiya a bayanta ba. Allah ta'ala ce famshu fi manakibiha, ku yi tafiya a sasannin ƙasan, jawanibiha kenan, wa fijajiha da kuma hanyoyin ƙasan, wa nawahiha da sasannin ƙasa. Don Allah ta'ala ya hore mana. Wa kulu min rizqihi, kuma ku ci daga arzikin Allah wanda ya halitta shi dama don saboda ku. Domin Allah ta'ala ya ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Allah shine wanda ya halitta muku duk abin da ke doron ƙasa baki ɗaya ne. Malamai suka ce duk abin da ya gani a bayan ƙasa Allah ya yi shi ne don ɗan adam. Wa ilaihi nushur, kuma zuwa gare shi ne tayarwa take. Bayan an tayar da bayi, to komawa zuwa gare su Allah zai tara mu bayan ya tada mu daga cikin kaburbura. Don mene? Don Allah ya mana sakamako. Wanda ya aikata alkhairi fa ni'ima, zai ga kyakkyawan sakamako, wanda kuma ya akasin haka zai ga ma'ana sakamakon abin da ya aikata. Allah ya ba mu ikon aikata alkhairi. Sai Allah ta'ala ya ce
أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟ أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير.
Allah ta'ala ya ce, a amintum, yanzu kun aminta, kun yarda, bi tahqiqil hamza ta ka ce a amintum, ko kuma ka sauka ka ce amintum, ma'ana ka sanya alif a tsakani. Yanzu kun amince ay yaksiba bikumul arda, ko Allah ta'ala ya kisfa ƙasa da ku, ma'ana muna cikin zama a wannan doron ƙasan, Allah ta'ala ya sa a ɗaukaka mu, ma'ana a juyar da mu. Mun aminta da wannan ya ku bayan Allah? Shine a amintum man fi sama'i, yanzu kun yarda da cewa wanda ke cikin sama, wane ne wannan wanda ke cikin sama? Shine Allah. An yaksifa bikumul arda, ya kisfe ƙasa da ku, fa idza hiya tamur, yayin nan sai mu ga ƙasa nan ta taharraku, tana motsi, wa tartafi'u, tana ɗaukaka, fawqakum, ma'ana maimakon muna tafiya saman ta sai ta koma saman mu, ma'ana ya zama shige ƙasan kenan. Wata mujibikum maujan, sai ta zama kaman kumfa, ma'ana mu dulmiya a cikin ƙasan. Mun amince wanda ke sama, waye ke sama? Shine Allah. Waye ke sama? Shine Allah. Ka gana akwai wanda suke inkarin ma'ana Allah ba a sama yake ba. To duk wanda ya ce ba Allah ba wai a sama yake ba, to babu shakka ya ƙaryata Allah ne. Har ya zama wata baiwa ta fi shi wanda aka ba da labari game da wannan baiwan. Hadisin Imamu Muslim ya fitar da shi, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya jarraba wata baiwa, ya ce ma baiwan, aina Allahu? Ya ce ma baiwan, ina Allah yake? Manzo Allah ya ce da ita, ya ce da ita, ina Allah yake? Sai baiwan ta ce, fi sama. Sai baiwan ta nuna ta ce, Allah yana sama ne. Sai manzo Allah ya ce, man ana, ni kuma wane ne? Qalat anta rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai baiwan ta ce, kai kuma manzo Allah ne. Fa qala, sai manzo Allah ya ce, tiqha, ma'ana ka yanta ta. Yace mai baiwan, fa innaha mu'mina. Yace wannan baiwan mu'mina ce. To manzo Allah da shaidan shi ya nuna da baiwan ta ce Allah yana sama, shi kuma waye ta ce shi manzo ne, ya ce a yanta ta domin abin nan mumina ce. To kai kuma ka zo kana ma takamai ilimi ka ce Allah ba a sama yake ba, Allah yana ko ina. Saboda mene? Saboda kana share hanyar a ce ana ganin Allah Maɗaukakin sarki. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, kuma ba fahimta ba ne mai kakkiya ba, kuma ba daidai ba ne yin haka ɗin. Allah ta'ala ya ganar da mu.
Amin.
Am amintum, ko kuma kun amince ga man fi sama'i, wanda ke cikin sama, shine Allah, ay yursila alaikum hasiban, ya aiko maku da iska. Malamai suka ce abin da ake nihi rihan hasiban, iska wadda take mai tsakunkuni, iskan na kaɗawa tare da tana kwaso tsako minnan tsakunkuni, tana kwaso tsakuwa tana bugun ku da shi, shine rihan tarmikum bil hasba, iska wanda za su zo tana jifan ku da tsakunkuni. Yanzu kun amince ma wanda ke sama shine Allah ya aiko muku da wannan iskan, kun aminta da haka? Fasata'lamuna, da sannu za ku sani lokacin da kuka ga azaba ƙuru-ƙuru, ya ku waɗanda kuka kafirta, Kaifa nazir, ya gargaɗi na yake, inji Allah. Inzari bil azab, ya gargaɗi na yake dangane da azaba. Ai fa ta'lamuna annahu haqqun, da sannu ko tabbas za ku san cewa azaban da nake maku gargaɗi game da shi gaskiya ne. Da haka Allah ta'ala yana barin bayi ne don rahamarsa. Wani wurin Allah ta'ala ya ce walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu, da Allah yana kama mutane da abin da suke aikatawa, ma taraka ala zahriha min dabba, da ba zai bar ko da ƙwayan wata dabba ba a wannan doron ƙasa. Domin ɗan adam ma ana kiran shi dabba, domin duk wani abin da yake taka ƙasa ana kiran shi dabba. To da Allah bai bar ko mutum ɗaya ba, da Allah yana kama mu da laifukanmu. Walakin yu'akhiruhum, sai dai Allah yana jinkirta wa mutane ne ila ajalin musamma, ya zuwa wani lokaci wanda yake Allah ta'ala shi ya ambata lokacin. Wani lokaci ne? Lokacin tashin alkiyama. Fa iza jaa ajaluhum, idan ajalinsu ya zo, fa inna Allah kana bi ibadihi basira, lalle Allah ya kasance ga bayinsa, dangane da bayinsa, ma'ana mai gani ne, yana ji yana gani, kuma ya san abin da suke aikatawa. Allah ta'ala ya ba mu ikon aikata alkhairi. Sai Allah ta'ala ya ce walaqad kazzaba. Allah ta'ala ya ce haƙiƙa walaqad kazzaba allazina min qablihim, haƙiƙa al'ummomin da ke gabanin wannan al'umma taka ya Rasulullahi sun ƙaryata manzanninsu. Wa kaifa kana nakiri, yaya inkari na ya kasance a gare su, ma'ana kyamar da Allah ya masu, musun da Allah ya masu game da ƙaryatawan da suka yi. Bitta kazibi kenan inda ihlakihim. Inkarin Allah shine Allah ta'ala ya nuna bai yadda da mummuna aikin da suka yi ba, Allah kuma ya halakar da su. To wannan halakaswan ya ka gani ya Rasulullahi, annahu haqqun, cewa gaskiya ne, kuma hakika ya halakar da wasu al'ummomin kafin wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda wani dalili? Saboda zunubansu, in ji Allah. Kenan ya ku bayan Allah, duk al'umma da ta ƙaryata annabinta, ta ƙaryata manzon da Allah ya aiko mata, ta ƙaryata littafin Allah, ma'ana to ta saurari sakamako, imma fi duniya wa imma fil akhirah, ko a nan duniya ko kuma gobe lahira. Allah ta'ala ya shiryar da mu. Sannan Allah ta'ala sai ya juyar da gannai yadda za mu yi duba ila kamali kudratihi, ya zuwa cikin kudurar Allah madaukakin sarki, don mu fahimci kaɗaituwarsa da ƙudurarsa. Shine Allah ta'ala yake cewa:
أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور. أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور.
Allah ta'ala ya ce awalam yarau, yanzu su mutane ba sa kallo ne, ila tsairi, ya zuwa ga tsuntsu, fauqahum, sama da su, fil hawa'i, a cikin iska. Yanzu wannan bai ishe mu aya ba? Ka daga kan ga yadda tsuntsu zai tashi nan take, musamman irin tsuntsayen nan da ake ce ma gaggafa, ko kuma irin shahuna ɗin nan wanda za ka ga sun yi sama. In tashin su ya sama ya sama ƙwarai, to da wuya ga suna fuffukawa. In sun ɗan fuffuka kaɗan dai, sai suna da wata manufa inda za su nufa.
Amma za ka ga sun saki fuka-fukan ne kawai suna yawo a sama. Haka za su sun saki fuka-fukan. To shi yasa Allah ta'ala ya ce awalam yarau ila tayri, shin su mutane ba sa duba ne zuwa tsuntsu fawqahum, sama da su? Mu duba mana wanda ya ishe mu aya, mu fahimci girman Allah, mu fahimci matsayin Allah, mu fahimci cikakken ƙuduransa. Shi wannan tsuntsun safatin, yana mai shimfiɗa fuka-fukansa, shine safatin, ma'ana basitatin ajnihatahunna, suna masu shimfiɗa fuka-fukansu. Za ka ga ma ko irin fuffukawan bai wa ya riƙe shi. Wa yaqbidna, wani lokacin kuma sai ya bina ya rintsa fuka-fukan. Da tsuntsu ya so yawo ƙasa, to za ka ga ya tara fuka-fukan shi ya rintse su, to za ka ga koya sun koyo ƙasa. Shine wa yaqbidna ajnihatahunna ba'da al-bas, ma'ana ya tattara fuka-fukan bayan da ya shimfiɗa su, au wa qabidatin, ko ya kame su. Allah ta'ala ce to lokacin da ya shimfiɗa fuka-fukan da lokacin da ya sai abin da ya ma'ana ya rufe su, ma yumsikuhunna, ba wanda ke riƙe da tsuntsayen nan ya hana su faɗowa zuwa ga ƙasa cikin halin da suka shimfiɗa fuka-fukansu ko kuma suka haɗa fuka-fukan suka rufe, ba wanda ya kame su ya hana su faɗowa zuwa ga ƙasa illar Rahman, sai dai Allah mai yawan rahama, bi qudratihi, da ikonsa, wa bi iznihi ta'ala, da kuma izinin shi Allah madaukakin sarkin, da izinin Allah madaukakin sarkin shine ya hana su su faɗo zuwa ga ƙasa. Innahu, lalle shi Allah ta'ala, bi kulli shay'in, ga kowane abu da gani, ƙarami ne ko babba, basirun, mai ganin wannan abin ne. Ai za ai zo basirin wa khibra, Allah yana jin sa, yana ganin sa. Yace ya ku mutane, alam yastadillu bi subuti at-tayri fil hawa, yanzu ba za ku shiyu ba da hujjan tabbatan tsuntsu a cikin sararin samaniya, ala qudratina, a bisa ikon mu, inji Allah. Wannan ba zai sa ku shiyu ba ku gane ba abin bauta ma da gaskiya sai Allah. Ce anna fa'ala bihim, cewa mu za mu iya aikata gare su ma taqaddama, abin da ya gabata da wani sa, min al-khisbi, na kisfewa, wa irsalil hasibi, da kuma aiko da iska wanda take ɗauke da tsakunkuni, fa yakhafu, su ji tsoron Allah, wa yarji'u amma yaqtadil azab, su dawo su bar aikata abin da ke hukunta azaba, ila talabi ma yaqtadi rahma, ya zuwa abin da ke hukuntar da samun rahmar Allah madaukakin sarki. Yanzu ba za mu duba wannan ba, ya ku bayan Allah? Allah ta'ala cikin suratul Nahl ma yana cewa alam yarau ila at-tayri musakhkharatin
ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء ما يمسكهن إلا الله إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Allah ta'ala ya ce alam yarau, wai su mutane ba sa gani ne, ila tsairi, ya zuwa ga tsuntsu, musakharatin, abin horewa, fi jawi samai, a sararin samaniya, ka gan shi yana ta tashin sa, ya saki fuffukensa ya jimƙe. Ma yumsikuhunna, ku sani kowa ya ku bayan Allah, ba abin da ke riƙe da tsuntsayen nan illa Allah, sai dai Allah. Ko akwai abin da yake riƙe da shi? Babu. Allah kaɗai shi ke riƙe da su. Inna fi zalika, lalle wannan kasancewan tsuntsaye Allah ya hore musu su tashi cikin sararin samaniya, la ayatin, wallahi akwai ayoyi da qaumi yu'minuna, ga mutane masu imani. Duk mai imani wannan ya isa ya zama mashi aya, ya fahimci mene? Ya fahimci kadaituwar Allah madaukakin sarki. Kenan ya ku bayan Allah, ɗan adam ya ƙoƙari ya zama daga cikin ibadur Rahman, wanda Allah ta'ala Yake cewa wa ibadur Rahman allazina yamshuna 'alal ardi.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Allah ta'ala sai siffanta mana ibadur Rahman, bayan Allah mai yawan rahama. To mu zama daga cikin bayansu, bayansa mai yawan rahama. Shi ya ce to su ibadur Rahman, kama an ce su ne, ce allazina yamshuna alal ardi haunan, su ne wanda suke tafiya a bayan ƙasa suna masu hankalta, suna tafiya cikin natsuwa, suna kuma tafiya cikin lura, suna tafiya cikin ankarewa. Allah ta'ala ya ce wa iza khatabahumul jahiluna qalu salama. Idan sun magana da waɗanda suke jahilai suka kawo wani wauta, to ma'ana sai su ce aminci ya tabbata gare ku, mu ba faɗa muka nema ba. Na abin da ake nufi, ka zama daga cikin ibadur Rahman, kana tafiya kana lura da ayoyin Allah madaukakin sarki alkauniya. Ka dubi sama, ka dubi ƙasa, ka dubi tsuntsu lokacin da ya tashi. Yanzu ka dubi jirgin sama ma, malamai su idan ukiza at-ta'ira min at-tayr, an kalman ma'ana jirgin sama ma kamar daga tsuntsu, at-tayr wannan at-ta'ira. Ka gani, ka lura yadda aka yi mata kwacin kwacin ta komai, kamar ta yi kama da mene? Ta yi kama da tsuntsu. Yadda ita ma Allah ya yi ta da ƙudurarsa take ɗagawa ta kwashi mutane, ta kwashi kaya, kaga ta tashi ba a dogare ta da komai ba, a tare ta da komai ba. Wa yake tayar da ita bayan ta hau sama? Waye ba ta kariya ya tsare ta daga faɗuwa? Allah ne. To ka zama daga cikin ibadur Rahman, wannan su zama ka ayoyi, ka ƙara imani, ka ƙara natsuwa da yarda da ƙudurar Allah Maɗaukakin sarki. Allah ta'ala ya shiryar da mu. Sai Allah ta'ala yake cewa amman hadha allazi huwa jundul lakum, to wane ne wannan kuma wanda kishi zai zamo mataimaki a gare ku? Jundul lakum, da yawa malaman tafsir sun ce a awanul lakum, zai zama wata runduna wanda zai taimake ku, ma'ana ya fito na fito da Allah. Shine amman hadha allazi huwa jundul lakum, waye wannan wanda zai zama runduna ko kuma mataimaki a gare ku? Yansurukum, wanda zai taimake ku, min dunir rahmani, kuma da bayan Allah mai yawan rahama. Yadfau ankum azabu, wanda in Allah ya ce zai muku azaba ya ce a Allah baka isa kai musu ba. Wane ne wannan zai tunkuɗe ya ba ku kariya game da azaban Allah? Ku sani la nasira lakum ghaira, ba ku da wani mataimaki in ba Allah ba. Ba ku da mene? Ba ku da mataimaki in ba Allah madaukakin sarki ba. Shine kawai wanda zai taimake ku. Amma duk wanda yake nufin ya ba ku kariya, ya tsare ku daga azaban Allah, to ba yi da wannan ikon kuma ba yi da wannan matsayin. Inal kafiruna illa fi gurur, lalle kafirai ba su kasance face kawai suna cikin rudi. Garrahum shaytan, shaytan ya ruɗe su. Bi anna al'azaba la yanzilu bihim, shaytan yana ce masu kai labari ne kawai, ba wani azaba wanda zai sauka gare ku. To wannan ruɗin shaytan ne. Allah kuma ya tsare mu daga ruɗin shaytan. Amman hadha allazi yarzuqukum in amsaka rizqa, ya ku mutane, ya ku bayan Allah, wane ne wannan da zai azurta ku in Allah ya riƙe arzikinsa, Allah mai yawa rahama ya kame rahmaniyarsa? Waye zai azurta ku da arzikin da rahamar Allah, kamar ruwan sama, kamar ya ba mutum lafiya, kamar Allah ya saukar da arziki daban-daban a doron ƙasa? In Allah ya kame arzikinsa, to waye zai saukar da shi? Kamar almatur ankum, muna fatan ruwa ya sauka, bazara ta yi zafi ya yi yawa, muna jin ruwa, Allah ya ƙi saukarwa.
Akwai wanda zai saukar? Sai mu koma kana jin cewa to a je a yi sallar roƙon ruwa, a roƙi Allah. Wa jawabu sharɗi mahzufun dalla alaihi ma qablahu kenan. Wa man yarzuqukum ay la raziqa lakum ghaira, ba wani wanda ya isa ya azurta ku in ba Allah ba. In Allah ya kama ruwan nan, to ba wanda ya isa ya sauko da ruwa. Sai dai kullum muna ganin alama, mu daga hannu muna ta roƙo, mu daga hannu muna ta addu'a. In Allah ya ga dama da rahama sai saukar, amma in bai saukar ba, ba wanda ya isa ya saukar da ruwan. Ballaju fi utuwin, Allah ta'ala ce a'a, sun yi zurfi, sun zarce tare da yawan abubuwan da suke juyar da su, to sun yi zurfi fi utuwin, cikin girman kai, wa nufurin, da nisanta daga barin gaskiya. Annufur shine attaba'u anil haqq, nisanta daga barin gaskiya. To waɗanda suka kafirta sun nisa akan haka. Allah ta'ala ya ce afaman yamshi.
أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم.
Allah ta'ala ce afaman yamshi mukibban. To duk wannan bayanin da ake yi don mu fahimci kudura ta Allah, mu fahimci girman Allah da matsayinsa, mu kaɗe tashi da bauta, kar mu haɗa shi da kowa cikin ibadanmu. To ba kowa ke ganewa ba sai wanda Allah ta'ala ya shirya, ya haskaka zuciyarsa da musulunci, ya haskaka zuciyarsa da imani. Afaman sharaha Allah sadrahu lil islam فهو على نور من ربه.
أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه.
Allah ta'ala ce afaman sharaha Allah sadrahu, yanzu wanda Allah ya haska kirjinsa da musulunci, shi kan wannan fa huwa ala nurin min rabbi, yana kan haske daga ubangijinsa. To nan kuma Allah ta'ala ce afaman yamshi mukibban, yanzu wanda yake tafiya a kife, ala wajhihi, akan fuskansa, maimakon ya tafiya da kafa sai ya zama da fuska yake tafiya. Ahada shine mafi shiriwa, an man yamshi sauyan, ko wanda yake tafiya a daidai, yana tafiya a tsaye kyam da kafafuwan shi, mu'tadilan, yana daidaice. To daga cikin su wane ne yafi kasancewa a bisa shiriya? Shine an man yamshi sauyan, ko wanda yake tafiya akan hanya, akan daidai, ala siratin mustaqim, a bisa hanya madaidaiciya. To wane ne yake akan shiriya? Da wanda yake tafiya ba akan basira ba, da wanda yake tafiya akan basira, shin wane ne yake kan hanya madaidaiciya? Shine nan ai ahada wal maslu din. Wannan misali da aka buga mana fil mumini, dangane da mumini ne, wal kafiri, da kuma kafiri. Yanzu da mumini da kafiri, wane ne yake akan shiriya? Mumini shi yake kan shiriya. Ayyuhuma alal huda, waye daga cikin su akan shiriya? Shi yasa Allah ta'ala yake ƙara faɗa cikin suratul Ra'd: afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika.
أفمن يعلم أنما أنزل عليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب.
Innama yatazakkaru. Allah ta'ala ce afaman ya'lamu, yanzu wanda ya sani, yake da cikakken masaniya, annama unzila ilayka min rabbikal haqq, abin sani kawai abin da aka saukar gare ka daga Ubangijinka gaskiya ne. Yanzu kamar ya kasance kamar huwa a'ama, kamar wanda yake shi makaho ne, shi bai yarda Qur'ani Allah ya saukar da shi zuwa ga Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, da wanda ya yarda Qur'ani daga Allah ne ya saukar da shi zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yanzu sa yi daidai? Ba za su yi daidai ba. Innama ya tazakkaru ulul albab, abin sani kawai ma'ana ma'abota hankali ke wasuwa ke gane wannan misalin da Allah yake buga mana.
Cikin suratul Zumar Allah ta'ala ne afa man sharaha Allah sadrahu lil Islam.
أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين.
Allah ta'ala ce afa man sharaha Allah sadrahu lil Islam, yanzu wanda Allah ya haskaka kirjinsu da musulunci, wa huwa ala nurin min rabbi, shi kan yana kan haske daga ubangijinsa. Allah ta'ala ya ƙara haskaka kirazanmu. Allah ta'ala ya ce to ya yi daidai da kuma wanda ba a haskaka ƙirjin nashi da musulunci ba? Ba za su yi daidai ba. Fawailul lil qasiyati qulubuhum, bani kalma ta azaba ta tabbata ga waɗannan da zukatansu suka bushe min zikirillahi, game da ambatan Allah, zukatansu sun bushe ba sa ambatan Allah. Ula'ika fi dalalin mubin, to waɗannan suna cikin bata, batar kuma bayyananniya, inji Allah madaukakin sarki. Haka nan cikin suratu Muhammad ma ya ce afa man kana ala bayyinatin min rabbi.
أفمن كان على بينة من ربه كمن زين له سوء عمله واتبعوا أهواءهم. مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين.
Na'am, muhallin shahid Allah ta'ala ce afa man kana ala bayyinati, yanzu wanda ya kasance a bisa kan gaskiya, gaskiyan kuma min rabbihi, daga ubangijinsa, kaman zuyina lahu su amalihi, yanzu ya kasance kamar yanda ma'ana wanda shedan ya ƙawata mashi miyagun ayyukansa, shi wannan kullun yana kan gaskiya ne daga ubangijinsa. Yanzu zai daidai da wanda shedan ya ƙawata mashi miyagun ayyuka, wattaba'u ahwa'ahum, bayan shaidan ya ƙawata musu miyagun ayyuka suka bi son zuciyansu, yanzu za su yi daidai? Allah ta'ala ya nuna mana ba za su yi daidai ba. Allah ta'ala a wani wurin ma yana cewa suratu sajda ne, yana cewa afaman kana mu'minan kaman kana fasikan.
أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون.
Allah ta'ala ya ce afaman kana mu'minan, yanzu wanda ya kasance mumini, kaman kana fasikan, zai daidai da wanda yake fasiki ne? Mumini na ƙwarai, ingantaccen mumini zai daidai da fasiki? Allah da kansa ma ya ce la yastawuna, ba za su daidai ba. Amma allazina amanu wa amilus salihati falahum jannatul ma'wa nuzulan bima kanu ya'malun. Amma waɗanda suke muminai kenan, suka yi imani, suka yi aiki na ƙwarai, to aljanna ta makoma ta tabbata gare su a matsayin masauki. Me ya sanya haka? Saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Wa amma allazina fasaqu fa ma'wahumun nar, amma wanda suke fasikai su makoman su wuta ne. Kullama aradu an yakhruju minha, ko yaushe suka yi nufin su fita daga wutan, u'idu fiha, Allah ta'ala sai ya umarci mala'iku su mai da su cikin wutan. Wa qila lahum zuqu azaban nar, a ce da su ku ɗanɗani azaban wuta, allazi kuntum bihi tukazzibun, wanda kuka kasance kuna ƙaryatawa. Kaga ba za su yi daidai ba. Shi yasa Allah ta'ala a nan yake cewa afa man yamshi mukibban, yanzu wanda yake tafiya a kife, yana tafiya da fuska ne maimakon tafiya da ƙafa. Shi yasa Allah ta'ala ce mukibban ala wajihi, yana tafe ne a kife a bisa fuskansa. Ahada shine mafi shiriwa an man yamshi sawiyan, ko wanda yake tafiya mu'tadilan, a miƙe a bisa ƙafafunsa, kuma yana tafiya ala siratin mustaqima, kan hanya madaidaiciya. Wanda yake tafiya ma'ana a tsaye kuma yana tafiya akan hanya madaidaiciya shine mafi shiriya. Wannan misalin kafiri ne da mumini. Kul, ka ce da su.
قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
Domin su waɗanda suke kafirai suke tafiya a kife ɗin nan, ranar kiyama Allah ta'ala abin da zai ce masu: uhushurul lazina zalamu, ku tara waɗannan da suke azzalumai, suka zalunci kansu ta yi ma Allah shirka, domin ba wani zalunci wanda ya kai shirka. Allah zai ce ku tara su wa azwajahum, da matayensu, wa ma kanu ya'buduna, da abin da suka kasance suna bautata ma. Haka Allah zai ce a tara su, min dunillahi, wanda duk ba Allah ba, fahaduhum ila siratul jahim, ku shiryar da su ya zuwa hanyar wutan jahannama, ku shiryar da su zuwa hanyar wutan jahannama. Aka ce hadisin da Imamu Anas ya ruwaito, ya ce Anas ɗan Malik kenan, an ce ya Rasulallah, kaifa yuhsharun nas ala wujuhim, ya kuma su da aka ce suna tafiya a bisa fuskokinsu, yaya za a tara su a bisa fuskokinsu? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaysa allazi amshahum ala arjulihim qadiran ala an yamshihim ala wujuhihim? To yanzu kuna zaton wanda ya ba su dama, ya ba su iko suka yi tafiya a bisa kafafunsu, shin baya da iko ne ya sanya su yi tafiya da fuskokinsu? Yana da iko. Da haka a cikin wannan hali Allah zai ce a tara su, su da matayensu da abin da suke bautata ma ba Allah ba, ku shiryar da su zuwa hanyar wutar jahannama. Allah ta'ala ya tsare mu. Qul huwa allazi ansha'akum, kace Allah shine wanda ya kage halittanku, wa ja'ala lakum as-sam'a, ya sanya muku ji, wal absara, da gani, wal af'ida, da kuma zukata. Zukatan wanda za ku riƙa tunani da ita. Dan adam ba bambanci da dabbobi, Allah ya sanya mana zuciya, za mu tunani, mu ankara, mu ma'ana mu kwatanta abubuwa, wanne ne mai kyau, wanne ne ba mai kyau ba. Aka haɗa mana ga hankali ga zuciya. Da haka kalilan ma tashkuruna, amma kaɗan ne daga cikin ku kware kuke gode ma Allah. Mali ta'kidul qilla ne, wal jumla musta'anifa mukhbiratan bi qillati shukrikum. Ana nihin, ana nuna aka ce qalilan ma, ma ɗin nan ana nuna ƙarancin godiyan mu mu bayi ne. Qalilan ma, kaɗan ne ƙwarai daga cikin bayin, tashkuruna, ma'ana kuke godiya. Masu gode ma Allah a cikin bayi ‘yan kaɗan ne. Kamar yadda aka wani ya ba mu labari, wani bawan Allah yana da halin shi, yana bayanin mutane yawanci ba a godiya Allah. To waɗanda suke tare da shi sai nuna masu bari ya nuna masu mutane ba a godiya ga Allah. Shikenan sai ya samu kuɗin shi 100,000, ya samu daga cikin yaransa, ya ce kaga 100,000 nan, ka je duk wanda kuka gaisa da shi ka ce mashi ya al'amura, ya halin rayuwa, ka ji ya ce kai ai ni kan alhamdulillah, godiya muke ga Allah. In dai faɗa haka to ka ɗauki 100,000 nan ka bashi. Bayan ya ba da dubu ɗin wannan yaron nashi, sai ya je duk wanda ya haɗu da shi, shi abin da ya ce mai, ya ce duk wanda ka ji ya faɗi haka ka bashi. Bai nuna mashi jaraba mutane zai yi ba. Kowa ko wanda ya je gaisa da shi, ya ce mashi ya gajiya, ya halin rayuwa, sai ya ce to ai al'amarin harkan dai sai dai kuma abin da Allah, ai garin ba daɗi, garin kaza kaza. Sai ya wuce shi. Ya gama zagayawan shi duka, ya dawo bai samu wanda da aka tambaye shi irin wannan kalmomi ba na godiya ga Allah. To da ya dawo, shi ma ba ya gaya mashi jaraba mutane kyau, sai ya ce to kawo 100,000. Ya ce to kai ya garin fa kai? Ya ce kai an yi mai gida, ni ma dai al'amarin da ba daɗi. To ka to da haka magana Allah gaskiya ne, Ne masu godiya. Maimakon ya ce kai ai ni alhamdulillah mai gida, da sai a ce to riƙe 100,000 tunda ka gani. To dama ce in ba godiya an riga an saba, ko kuma sai ya ga kamar in ba haka ba za a bashi ba. To mutum ya koma zuwa ga Allah, ya gode ma Allah, ya nemi komai da zai nema wurin Allah. Da haka shi yasa Allah ta'ala ya ce kalilan ma, kaɗan ne ƙwarai, tashkuruna, ma'ana kuke godewa, kuke gode mani, in ji Allah. Qul huwa allazi zara'akum.
قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون.
Qul, kace, huwa allazi, Allah shine wannan da zara'akum, ma'ana zara'akum wani zai ce ya shuka ku, abin da ake ne khalaqakum, shine wanda ya halicce ku. Me yasa aka ce zara'akum? Kamar yadda malamai suka ce, domin kamar yadda ake shuka gero, ake shuka dawa ko masara ko shinkafa ko wani nau'in abin shuka, to ɗan adam ma haka ake shuka shi. Ina ake shuka shi? A cikin mahaifa. Shi yasa nan kai tsaye kawai maimakon a ce huwal ladzi khalaqakum, sai aka ce huwal ladzi zara'akum, shine wanda ya shuka ku, domin daga wannan shukan ne ake halitta ɗan adam. Ma'ana shi yasa malaman tafsiri da yawa suna huwal ladzi zara'akum bi ma'ana huwal ladzi khalaqakum, shine wanda ya halitta ku fil ardi, ma'ana a cikin ƙasa. Ma'ana nan ya shuka ku a cikin ƙasa, ma'ana ya halicce ku daga ƙasa, domin asalin halittar mu shine Annabi Adam. Wa ilaihi tuhsharun, kuma zuwa gare shi ne za a tayar da ku, ma'ana a tara mu baki ɗaya. Don mene? Lil hisabi, don yi mana hisabi. Wata rana kenan? Ita ce ranar tashin alkiyama. Allah ta'ala ya sa mu dace. Sai Allah ta'ala ya ce:
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Allah ta'ala ya ce wa yaquluna, su waɗanda suke kafirai suna faɗa ma muminai, muminai na masu gargaɗi cewa fa akwai rana da za ta zo wanda Allah zai tada halittan farko da na ƙarshe, kuma zai tara mu fi sa'idin wahidin, kuma zai mana hisabi. To waɗanda ba su yi ma suna wa yaquluna lil mu'minin, suna ce mu'minai, ko kullum mun gaji da gafara samu ba mu ga ƙaho ba. Mata hazal wa'adu, wai yaushe ne wannan alƙawarin da ake yi, wa'adul hashr da kuke cewa Allah zai tara halittan farko da na ƙarshe ya yi mana hisabi, yaushe ne wannan lokacin? In kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya cikin abin da kuke faɗa, a gaya mana lokacin mana, ko lokacin ya zo mana. Sai Allah ta'ala ce:
قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين.
Qul, kace da su ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innamal ilmu, abin sani kawai ilimi, bi maji'ihi, game da zuwan wannan ranan, inda Allah, to yana wurin Allah. Kamar hadisin arba'una hadis wanda mala'ika Jibril ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tambaye shi musulunci, ya tambaye shi duka abubuwan da zai tambaye shi, hadisi ne ma'arufi, duk an san shi. Daga ƙarshe ya tambaye shi yaushe ne tashin alkiyama. Me manzon Allah ya ce? Ya ce mal mas'ul anha bi a'lama min as-sa'il. Haka ya ce, wanda aka tambaya bai fi wanda ya tambayan sani ba. Sai ya tambaye shi, to menene alamomin tashin alkiyama? Ya shiga zai yano mashi. To na abin da ake ni, su suna daga cikin masu cewa ai yaushe ne tashin alkiyama in dai gaskiya ne. Sai Allah ya ce da manzo sallallahu alaihi wasallam, ka ce da su ilimin tashin alkiyama yana wajen Allah ne kawai. Innama ana nazirun mubinun, abin sani kawai ni mai gargaɗi ne, kuma gargaɗin a bayyane, bayyinul inzar. Faman tafakkara wa tabara ihtada wa amana, duk kuma wanda yayi tunani ya sa lura ya hankalta, ihtada, wannan bawa ya shiryu, wa amina wa ko wa amana, kuma ya imani, to ya aminta.
Duk wanda ya kasance haka, kenan wanda bai tunani ba, bai hankalta ba, to kuma ya shiga cikin bata, kuma ya shiga cikin ruɗu. Allah ta'ala ya tsare mu.
Amin.
Sai Allah ta'ala ya ce:
فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون.
Allah ta'ala ya ce falamma ra'auhu, wannan azaban da ake cewa suke cewa wai yaushe ne zai zo, lokacin da suka gan shi, su wane kafirai suka ga azaba ba'dal hashri, bayan an tara su a taron alkiyama, an tara halittan farko da na ƙarshe, mutum da aljani, dabba da kowane irin halitta inda yana da rai, hatta kiyashi. Yan uwa, mu duba a ce kiyashin duniyar nan ga sun taru, ko su ba ka firgita ba, kiyashin ma kawai su taru. To bayan tara su, kila wani ya zalunci wani, Allah sai ya kisasi. Ka dubi ka ga irin awaki farare da jajjaye, abin nan, awaki da tumaki, kuma shi ko shanu kala-kalan da raƙuma da sauransu, ko su kaga Allah ta'ala ya tara tun na farkon duniya har ya zuwa ƙarshen duniya, za a yi musu kisasi su ma. Bayan an gama musu sai a ce to ku zama ƙasa. To sai kuma babban aiki, sakalaini, aljinn wal ins, mu ne wanda yake muke da sakamako, muke da wurin zama, gida biyu ne, immal jannatu wa imma ilan nar. Allah ta'ala ya tsare mu daga shiga gidan wuta. Ya Allah, ka sa muna daga cikin bayin da za ka shiga cikin gidan aljannanka.
Amin.
To lokacin da kafirai suka ga azaban zulfatan, zulfa kalma ce wanda yake ma'ana ƙariban, kalman zulfatan kusa da su. To lokacin da suka ga azaba kusa da su, da can ko suna ƙaryatawa. To a wannan lokacin si'at wujuhul ladzina kafaru, fuskan waɗanda suka kafita sai te baƙin ƙirin a lokacin, shine si'at aswaddat mene wujuhul ladzina kafaru, fuskokin waɗanda suka kafirta. Waƙila, sai mai tsaron wuta Malik ya ce da su, yana mai zargin su da ƙwanƙwasan su, zai ce hazal ladzi kuntum bihi tad'un, wannan shine abin da kuka kasance kuna nema lokacin da ake muku gargaɗi, annakum, har ma kuna da awallatu asuna, ku ba za a tare da ku ba, kawai labari ne, kun gaji da gafara sa ba ku ga ƙaho ba. Wa hadhihi hikayatu halin ta'ti, wannan hali hikaya ne haliya wanda ake nihin za ta zo. Wa inna ma ubbira anha bi tariqil madi, sai aka zo da ita a bisa kawai fi'ili madi, har abin ma ya kasance, li tahqiqi wuqu'i, dan abin tabbas zai faru. Dole ne dan adam ya imani ce wannan abin da Allah ya ba da labari haƙiƙa zai faru. Da zarar mutum yana kokanto anya ko gaskiya ne ma hakan zai faru, to mutum ya shiga cikin matsala. Yana daga cikin arkanul iman al-iman bil yawmil akhir, imani da ranar tashin alkiyama. Allah ta'ala ya shiryar da mu.
Amin.
Sai Allah ta'ala ya ce:
قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم.
Qul, kace da su ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ara'aytum, ku bani labari, to ku masu inkarin tashin alkiyama, masu ganin Allah ba zai tayar da su ba, in ahlakani Allah, ni kaina in Allah ya halakar da ni, wa man ma'iya, ya halakar da wanda suke tare da ni daga cikin muminai, bi azabihi, da azabansa, kama taqsuduna, kamar yadda ku dama gurin ku kenan, yaya za ku yi ku ga na hallaka kuma muminai wanda suke tare da ni ma sun hallaka? To kuma labarin an Allah ya halakar da ni tare da muminai da suke tare da ni, aw rahimana, ko kuma an Allah ya ji kanmu ya zan bai halakar da mu ba, to fa man yujirul kafirina, to ku bani labari, ku kafirai waye zai tserar da ku Mu Allah ne, ma'ana in ya halakar da mu, amana in mun halaka Allah ne ya halakar da mu. In kuma Allah ya kare mu, ya ji kanmu, bai halakar da mu ba, to Allah ne ya kare mu da rahamarsa, mun yadda. To ku da kuke ganin ba ku yadda da Allah ɗin ba, ba ku yi imani da shi ba, ba ku yadda ma da samuwarsa ba, to fa man yujirul kafirina min azabin alim, to waye zai tsarar da kafirai, zai tserar da kafirai daga azaba mai raɗaɗi ranar kiyama in Allah ya kama su da azaban? Ai la mujira lahum minhu, ba wanda ya isa ya tseratar da su daga azabar Allah. Ka kenan yana da kyau dan adam imani ya san duk abin da zai same shi ko abin da zai rasa, duk abin da ya gani, to ya imani daga Allah ne. Ba wani wanda ya isa ya zo da wani abu wanda Allah bai zo da shi ba, ko kuma ya rasar da wani abin da Allah ya samar, ba shi. Allah ta'ala sake cewa ka ce da su ya Muhammad.
قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين.
Kul, to ka ce da su, huwar Rahman, mu dai Allah mai rahama shine, in ya ji kanmu bai halakar da mu ba, to shine Allah mai yawan rahama. In kuma ya halakar da mu, to Allah ta'ala shine ya halakar da mu da kudurarsa. To ka ce in su ba su ce Allah ba ne, kai ka ce huwar Rahman, shine Allah, amanna bihi, mu kan mun yi imani da shi, wa alaihi tawakkalna, ga kuma Allah muka dogara, la alal amwali wal aulad, ba mu dogara kan dukiya ba da yaya. Domin a wannan lokacin su Qurayshawa suna takama da dukiya da yaya, irin su Abu Jahal, irin su Utuba, irin Shaiba dan Rabi'a, ga dukiya ga yaya. Fasata'lamuna, da sannu za ku sani, man huwa fi dalalin mubin, wa yake cikin bata bayyananniya. Anahnu am antum, mu ne ko ku, am hum kenan ala qira'atil ya. In an ce fasaya ta'lamuna, sai ka ce anahnu am antum, mu ne ko ku, damirul mukhatab. In aka ce fasaya alamuna, ka sa ya'un, shine anahnu am hum, shin mu ne ko kuma su, domin damirul ghaib, mu ne ko su, waye yake kan bata? Ji Allah madaukakin sarki ya ce da manzo Allah ya ce da su, to su suke kan bata, ba annabi sallallahu alaihi wasallam da mu'minai. Sai Allah ta'ala ya ce
قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين.
Allah ta'ala sai ya ce da su kul, a ya ce da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka ce da su, ara'aytum, ku bani labari, in asbaha ma'ukum ghauran, in aka waye gari ruwan da kuke sha na rijiyoyi da na ƙoramomi ya ƙone, shine gauran ga'iran fil ardi, ya ɓace a cikin ƙasa, ga dabbobi ga ku kawunanku, sai zama duk ƙoramomi da rijiyoyi da ko ina ya ƙone. Faman ya'tikum bima'in ma'in, to waye zai zo muku da ruwa wanda yake mai bubbuga, jarin tanaluhul aidi, wanda yake ruwa yana gudanuwa, hannu da mai hannu da ya sa hannu zai ɗibo. Waddula'i, in ka sa guga a rijiya ka ɗebo, kama ikum, kamar ruwanku yanzu kuke sha, yanda muke yin bohol bohol, muna gina rijiyoyi, muna ga kuma dam dam nan. Don aka waye gari duk Allah ya kafar da shi, wane ne zai zo mana da wannan ruwan? La yati bihi illa Allah ta'ala, ba wanda ya isa ya zo da ruwan sai Allah madaukakin sarki. Fa kaifa tunkiruna an yab'asukum, yaya kuke musun cewa Allah ya tayar da ku? An ce wannan ayan an karanta ta ga wani mutum daga cikin manya-manyan masu girman kai kafirai zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai ce, to in duk wannan ne Allah ya kafar da ruwan shi na cikin dam-dam da ƙoramu da rijiyoyi, A ta'til bihil fu'us, ya ce za mu sa menene magirbai da diga-diga mu tono ruwa. To kaji mahaukaci, ta an ce kuma an kafar da shi, ina zai samu? Lokacin da ya faɗi haka, fa zahaba ma'u ainihi, sai Allah ya umarni sai ruwan idon shi ya tsiyaye, wa amiya, nan take makanci. Don a nuna mai to ruwa ba ma wanda zai kwakula ruwan idon shi, ya umarni ruwan ya koma mana, ba shi da iko. Na'udhu billahi minal jara'ati ala Allah. Muna neman tsari, Allah ya tsare mu daga yin jara'a, shine ƙarfin hali ga Allah. Wa ala ayati, Allah ya tsare mu da yin ƙarfi game da ayoyin Allah. Mutum ya san gaskiya ƙwaro-ƙwaro, amma ya ƙarfin hali ya fito na fito daga da Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Wannan suran, Suratul Mulk, idan ne iyakanta dama tana da ayoyi 30 ne daidai. Saboda lokaci, muna roƙon Allah madaukakin sarki abin da muka karanta daidai ba mu ladansa, wanda muka kuskure.